Ra'ayin mutane ya bambanta dangane da alfanu da kuma rashin alfanun mulkin soji. A gefe ɗaya dai wasu da dama sun tafi kan cewa mulkin soji ya fi mulkin dimokuraɗiyya amfanar da talaka. Musamman ma idan muka ɗauki abubuwan da suka faru a Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, za a iya cewa akwai wasu abubuwan lura a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka, inda kuma za mu yi sharhi dangane da ra'ayoyin al'umma wanda suka danganta da abin da ke faruwa a Mali, Burkina Faso da kuma Gini da kuma musamman ƙasar Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da sojojin Nijar suka yi, an dai ga yadda ƙasar ta Nijar ta yi juyin juya hali ta hanyar ƙwatawa kanta 'yanci daga mulkin Turawan Faransa, wanda hakan ya kawo cece-kuce da kuma wato bambancin ra'ayi na al'umma. A gefe ɗaya wasu na ganin cewa mulkin soji ba mulki ne wanda talaka zai amfana ba, sai dai kuma wasu kuma sun tabbatar da cewa mulkin dimokuraɗiyya da aka kwashe shekaru ana yin sa bai amfana ma talakan komai ba har yanzu, wanda ake ganin cewa a cikin tsarin mulkin soji irin na Nijar za a iya cewa tuni dai talakawa sun fara gane amfaninsa ta hanyar samun wani 'yanci wanda suka daɗe ba su samu ba, domin kuwa da yawa daga cikin wanda suke mulkin mallaka ta kasance Turawan mulkin wato ko kuma yammacin Afirka ne ke juya su. Misali, idan aka ɗauki gwamnatoci da aka yi a Afirka wanda har yanzu za a iya cewa Turawa ne ke shigewa cikin waɗannan gwamnatoci a Afirka, sannan kuma su ne suka fi kowa amfanar gwamnatin da ta ake yi. Yanzu haka dai talakawa da dama za su fara morar dimokuraɗiyya ko kuma a ce roman wato abin da yake ƙasarsu na arziki. Idan muka ɗauki abin da ya faru a Nijar, za a iya cewa ƙasar ta Nijar ta daɗe a ƙarƙashin mulkin soji, ma'ana irin na Faransa amma a fakaice, wanda akan haɗa kai ko kuma ake nuna cewa farar hula ne ke mulkin su, ma'ana a ƙarƙashin dimokuraɗiyya. Kuma wannan shine babban dalilin da ya sa Turawan suka fi matsawa akan a dawo kan mulkin dimokuraɗiyya, kasancewar sun fi amfana da hakan.